Ai ka ji
Wanda ɓangare kai ne a ɓangaren soja?
Matsalar civilian.
To shikenan, naji.
Civilian mentality.
A'a, military, naji military.
Yawa.
Kai aikin soja, tunda kai aikin soja ko kai ɓangaren jarida, kure ni ko ka ji ba na ce sai ka kure ni.
Tambayoyi nake so in maka. Ina so in dan so koma wasu tambayoyi wanda dangane da waɗannan hali da ake ciki na wannan lokaci.
To baban ta.
Na ji labarin cewar an yayyanke wa mutane albashi.
Eh.
Kai da aka yanke naka ya kaji?
Tabbas.
Yadda ka san an zara haƙorinka ko?
Tsohon soja.
Eh.
An zara mu albashi. Zara albashin nan babu daɗi. Amma idan duba na kurɗa na kurɗa na yi tunani na ɗauko gogewa ta rayuwa da kuma fahimta irin wasu na rayuwa. Sai ga to wai ina ma abin haushin, ina abin jin haushin. Ka san wato matashin ɗan fasho. Kana ina ko sai ce tsohon soja.
Ina jin ka, garau nake jin ka.
Yawwa, ruwa baya tsami banza.
Gaskiya ne.
Na ce wai wancan watan an yankan mun? Ba a yankan mun ba.
Gaskiya ne.
Wancan watan kafin wancan watan an yankan mun? Ba a yankan mun ba. Amma da na duba na ciza na busa sai na gane cewa wannan yankan albashin yana da alaƙa da wasu abubuwa ɗaya zuwa biyu. Na farko shine yankan albashin nan ya zo ne bayan wannan balahira da ake fama da ita ta wannan cutar da ake kira COVID-19.
Gaskiya ne.
COVID-19 gagara yar mai ganye, cutar da har yanzu an kasa gano tartibin maganinta.
Gagara ɗan magori gaba ɗaya.
Gagar ɗan magori. Kuma cuta ce wacce take mu gwara mu a nan Afirka da sauƙi sauƙi, an ce ba ta saurin a rikirkita lafiyar mutanen Afirka kamar mutanen Turai.
Gaskiya ne.
To kaga wannan ma'aikatan ne ba ta da Allah ya mana, tunda abin nan duk duniya ce.
Gaskiya ne.
Eh, to amma da ka da ita larura ta hankali babu daɗi. To da abin nan yanzu kaga wai gwamnatin nan wai sai gwamnati ne, gwamnati dai ita ce dai mutanen da ke cikin ta wai wasu oda aka yi ne daga wani guri.
Al'umma su ne gwamnati.
Yawa, al'umma su ne gwamnati. To masu madafan iko kala daban-daban aka zo aka ringa yin tutu tutu yan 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 yan.
Ana gaya mun dai gaba ɗaya idan an yanki albashin nan ana ci, to kai da kai sa'a ma kana da albashin.
Eh.
To ai kai ka more. To wanda bai da albashin fa?
To shi kuma sai ya faɗi mata kenan.
Au, ashe dan jarida ne. Yawwa, bakan gizo 360.
Eh, ina tafiya.
Ina ƙara tambayar ka.
Eh.
Bayan kai da ka riga kai amanna cewar da aka yanki kuɗin nan wasu za a taimakawa.
Haka.
Kaga ai kaga wata sadaka ce ma kai.
Ai ba
aka taimake ka kai. Bayan nan waɗanda aka yanka musu albashin ya ka kalli fuskokin su?
Gaskiya na kalli fuskokin mutane sun bani launi kala kala daban-daban. Akwai wanda da ya fito daga abin nan gashi dai ka san da ke albashin yanzu ba a hannu ake biya ba, ko haka ba, ƙararrawa ce ake garan kyalan gan da ka duba ka sai ga dubuwar ka ta shigo. Akwai wanda da ya ji wani ƙararrawa me ya kamata yi ba farin ciki ya gode wa Allah.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya sa gwamnati ba ta samu damar biyan shi albashi.
Ƙwarai da
Yawa ne ga fuskan nan kamar amai dukan tsiya.
To wai a watan me yayi? Ai ba abin da ya a watan aka bashi kuɗi.
Babu abin to idan ka duba
To ni ma ba abin da na yi, amma ni ba a bani ba.
To idan ka duba shine a watan kaga na farko shine da kana zuwa gurin aiki. To sai ya zama yanzu gurin aikin saboda larura ka ce ka zauna a gida ba sai ka je ba. Kana kashe kuɗin mota zuwa gurin aiki.
Kuɗin mota sun tsira.
Kuɗin mota sun tsira.
Ina jin ka.
Bayan kuɗin mota sun tsira, sannan kai kanka zirga-zirgar akan hanya wasu ita ma kanta wata aba ce wacce dole sai ka ci karo da abun da akalla zai iya dan awon gaba da dan wannan sashi na wannan albashin naka.
Wannan kuɗi sun tsira.
Aka ci yawa, wa'annan kuɗi
In ka je zaka neman abin taɓa duk zaka yi na wurin.
Yawa, dan kala dan abin da za a sa a baki.
Kuɗin.